Mai girma shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Albasu, gashi ana ta raɗe raɗin cewa 'yan jam'iyyar APC har kusan 1230 sun fice daga cikin jam'iyyar APC waɗanda suke 'yan ƙarƙashin tafiyar Kawu ne. Me za ka ce a game da sauya wannan shekara? Kuma ciki ma ana cewa har da wasu tsaffin kansiloli waɗanda suka bar tafiyar jam'iyyar APC.
To, ni ban yi mamaki ba kuma na yi mamaki. A ƙaramar hukumar Albasu don kansula ya ce ya fita ko wani mutum ya ce ya fita daga jam'iyyar APC, dama cin amanar ta mu mun sani, Allah ya sani, dama mun san ba namu ba ne, ba su yi mu ba. Kusan ɗaya daga ciki ma shi ya ba da liket aka sace kayanmu na zaɓe a mazaɓarsa. Isa 'yan Kwankwasiya suka je suka sami gidan marigayi, suka sassara, suka yi, suka ebe kayan zaɓenmu na jam'iyyar APC da muka kai aka ebe. Ban yi mamakin fitarsa ba, dama mun sani yana ciki, mun baya kansula. Kuma abin mamakin ma shi wannan kansula da ya fita, ina baka tabbacin cewa wallahi tallahi billahi lazi ba dan dan majalisar mu na jiha ba, wallahi da ba zai takara kansula ba. Saboda dalili mun zo da jagoran mu suna ƙaunarsa, suka ce a bashi takara duk yanda ya zama dan takara, ya zama dan takara, ya ce ya fita. Ɗaya wannan advisor ne shi ma din ya ce ya fita, bai yi mamaki ba. Ya Abuja mai lisar tarayya ga ya to ya zo ya ce zo ya zama a naɗa shi, aka naɗa shi, ya fita. Yau ike cewa APC ba ta ma adalci ba. Wannan ruwansa ne shi da Allah da ya halicce shi. Kuma maganar karɓar mutum 2000 Albasu, to ina ga ai kuskure ne. An kai shi kaman darakta Malam Magaji, an kai shi gaban jagora, an sa ya kai gaban jagora. Irin su Malam Magaji ma a siyasa ai tafiya da su matsala ne, tunda sai sun gama cinye ka gobe su ce sun barka. Ba abin da ɗan tsohon kwamishina, tsohon ɗan takararmu na mataimakin gwamna Dr. Murtala Sule Garo, ba abin da bai mar ba, ya bashi ya zo, aka zo aka ringa gwamnati da shi, ana taimakonsa, a kai shi ƙaramar hukuma nan ya samu alheri, ya yi abubuwa da zai duk abin da zai yi, ya zo ya yi Albasu. Ga Abdullahi Mahmud, ba irin rukun da bai ma ba. Kai wani abu ma sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga su ga Malam Magajin nan Albasu da suka karɓe ko suka ganin sun karɓa, kuma daman sun karɓe tintintini, sun karɓe shi. Daga baya ya dawo ice ya koma NNPP. Wato mutane ne ido ne yake rufewa. Wallahi jikan uwar jagoran mu Honorable Adamu Audu Fanda da ubansa da mahaifiyarsa da ka Allah ya gafarta musu, Allah ya kara masa wani kwana. Ba dan komai ba, duk wannan hangen yayi na ba da shawarwari irin waɗannan bara gurbin ma rabu da su da mutanen mu yan Albasu, su irin su Muhammad Yaro, irin su Halar Bais, irin su Lawan Speaker, irin su waye a mazaɓa Albasu. Muna nan ga mu ga su ai a Albasun su zo ranar zaɓe, ba dan an shiga rigar mu, an munafurce mu, an haɗa baki da wasu, an zuba mana ƙuri'ar ƙarya ba, an yi rubutun ƙarya. Wallahi Albasu ba ta jam'iyyar NNPP ba ce, jam'iyyar APC ita ce Albasu. Kuma kowa ya sani wayannan da suka ce sun karɓa, dan Allah dan Annabi ina roƙon da kansiloli biyun nan su gaya mana cewa a wata mazaɓa an karɓi mutum 5, a wata mazaɓa APC sun koma NNPP.
Ba ka ganin cewa su waɗannan da suka sauya sheka za su rage wa jam'iyyar APC ƙarfi a ƙaramar hukumar Albasu da Sumaila?
To kai ɗan jarida, kai tambayar da kake yi ka sani a yanda APC ta ci zaɓe a ƙaramar hukumar Albasu sun tafi, duk da haka an sa inconclusive. Har yanzu kuɗin da aka bayar na canza mana zaɓe a Albasu, bashin da aka ranta ba a biya ba. Mu shaida ne, aka bayar, aka yi mana magudi, aka canza zaɓe, aka ce ba mu muka ci ba. Mun yi Allah ya isa, kuma Allah ya isa ɗin, Allah kuma zai isa mana.
To amma su waɗannan da aka ce sun canza ko in ce sun sauya sheka daga jam'iyyar APC sun koma NNPP. A kwanakin baya a taron da kuka yi a kun ce kowane ESCO ya je mazaɓarsa ya tabbatar da cewa ya ɗauki sunan kowane ɗan jam'iyyar NNPP da ya biyo Kawu domin a tabbatar da sunansa cewa ya dawo APC na gaskiya. Me za ka ce a game da haka?
So a maganar mutanen Kawu da suke propaganda sun karɓa, dama mutanen su ne, ba su biyo Kawu ba dama. Kuma Kawu daman ba nasu ba ne. Kawu dan APC ne. Wani kaddara ta kai shi an bayi takara NNPP, ya ebi mutanensa ya ci musu zaɓe. Da kulle-kullen su Kawu suka bi al'asarurum su suka kulle-kulle, suka san yanda za su yi, sun san Kano ta Kudu gaba ɗaya, suka san yanda suka yi suka kada mu. Allah da ikonsa Allah ya ganar da su Kawu waccan tafiya ba tasu bace, ga gidansu ga mutanensu, suka Dawo jam'iyyar APC, kuma za ka ga abin da zai faru cikin hukuncin Ubangiji. In Allah ya yarda, Kawu sai ya koma sanata, 'yan takararmu na majalisar jiha he sun cinye, 'yan takararmu na majalisar tarayya he sun cinye a wannan yanki namu. Ai kowa ya sani babu Kwankwasiya a Albasu, jagoran mu Adamu Audu Fanda. Ka je Wudil, Injiniya Muhammad Ali Wudil. Ka je Gaya, Abdullahi Mahmudu Gaya. Ka tafi Ajingi, Alhaji Uba Dan Baye, ga Alhaji ga Fasa. Ka to Takai, ga Muhammad Baffa iya nan a Takai shi kadai, ga dan majalisar jiha na Takai Local Government muna nan. Ka tafi Doguwa, ga Alhassan Ado Doguwa, Tudun Wada da Doguwa, Alhassan Ado ya tare, ga Alhaji Nura Muhammad Dan Kare ya dawo APC da shi da mutanensa. Daman kuma rigimar nan Nura Dan Kade ne da Alhassan Ado Doguwa ta ƙare. Doguwa ba tasu bace, Tudun Wada ba tasu bace. Ka to Sumailan ita kanta, shi Kawu shi kaɗai gayya, ga si Abdulhamid Rimi, ga su Ibrahim Hamisu, ga jagororinmu na Sumaila. Ka tafi Rano, daman mutanenmu na Rano suna nan a tsaye, ga Jarumi Kabiru Al'asarurum. Ka tafi Dogo in Tudun Wada, Bebeji, ga sunan ciyaman ɗinmu na Fati da sauran jagororinmu na Mudan Bebeji da sauransu. Ka tafi in Rogo, to su dan Manda Rogo, daman su ne suka tafi suka haɗu suka yaƙe mu, ga su sun haɗu da su ɗan majalisar mu na tarayya Alhaji Sani Rogo. Ka tafi Ƙaraye, ga shi foma algon na Najeriya, ga sauran shugabanninmu da jagororinmu na Ƙaraye Local Government. Ka to abubuwan nan a bayyane suke, sun zo sun ci mutuncin mutane, sun walakanta mutane, an yi masarautu, an zo sun zo sun rage sarautun garuruwan daraja. Ya je ka ga yadda abubuwa kai, wannan mutanen sun zo sun karya mutane, sun rusa mutane. Wannan kansuloli da suke cewa sun bai kansuloli kuɗi, sun waye sun yi waye, kansula haƙƙinsa ne kuma ya kamata a bashi. Su 'yan majalisar su da suka zaɓa na tarayya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba ta ba su haƙƙinsu ba, ba a ba su haƙƙinsu. Kuɗin waye ba su? Gwamnatin tarayya ce ta zubo da kuɗin nan take ba su. Kuɗin da suke karɓa, mai girma gwamna Abba da yake karɓa ya ninka lokacin Ganduje takwas na kuɗin da ake bai Abba. Ganduje ya yi iya duk abin da zai yi, kuma kuɗin nan an ba su wani Kwankwason ma ai bai biya su ba, da suka je gaban Kwankwason suke ƙarya. Abba ne ya ba su. Abba nan kuma kuɗi ne wanda aka bayi izo aiki a Kano, ya taimaki 'yan Kano, dan ya ba su. Me abin mamaki? Haƙƙinsu ne, in ma ba ba su ba Allah ya tambaye shi. Kuma duk kansulan da yake tunanin cewa dan an ba shi wannan kuɗi zai bar jam'iyya, to ai dai in ya bar jam'iyyar ya je iya nan ba zai zama ɗan takarar NNPP ba. Burin kansula ice shi ne takara a jam'iyyarsa, ya samu takara, ya samu mulki. Da ba a yi gwamnatin Ganduje ba, da ba a ba su kansulolin nan ba. Kuma bashin nan da suke cewa sun bari, tsohon gwamna Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ya fara barin bashin nan. Na me abun mamaki wannan?
Kenan dai su yanzu waɗanda suka sauya sheƙa babu abin da za su rage wa jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Albasu da kuma ƙaramar hukumar Sumaila da ma dai kudancin jihar Kano baki da.
To su zo man, ai muna nan a mazaɓar Hungu nake. Ka tafi Fanda, jagora na Dr. Adamu Abdu Fanda, ka je ka taɓa shi. Ƙarya a Albasun mun san mutanen, mun san su, sun san mu, kuma mun san da ya suka ci zaɓen ma. In ɗan jarida ka ringa tambaya ta cewa wai wai wai, to me zai faru? In Allah ya da jam'iyyar APC mu za mu ci zaɓe a Kano, mu za mu ci zaɓe a dama a Najeriya mun ci. Wannan abin da ya faru a jihar Kano ban ma mamaki, ba abin mamaki bane. Kuma in Allah ya da komai zai zama ya gyaru, ya yi daidai in mun zo mun samu nasara. Karamar kuma Albasu ta Adamu Audu Fanda ce, da su da jagororinmu za mu haɗu mu gudu tare mu tsira tare.
Gashi dai yanzu ana raɗe raɗin cewa ita jam'iyyar APC ma da take mulkin ƙasa ba ta yi wani aiki ko ba ta yi wani abin a zo a gani a ƙaramar hukumar Albasu ba. A me zaka ce a game da haka?
To ni na yi mamaki, ban yi mamaki ba ga jagororin jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Albasu da suka je gaban jagoransu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka ce jam'iyyar APC ba ta yi aiki Albasu ba. Na farko akwai titin da Abdullahi Mahmudu Gaya, ɗan majalisar mu na tarayya, wannan su tambayi Malam Magaji, da shi muka je da jagororinmu muka roƙi Abdullahi Mahmudu ya mana titi daga Fanda zuwa Albasu ta miƙe zuwa Dawo. Allah da ikonsa, ka san aiki na federal government, aka ba da aikin nan na constituency, daga nan aka ɗau titi daga Fanda sai da ya shiga Hamdullahi, wannan Abdullahi Mahmud ne ya yi. Abba ma, mai girma Abba gwamnan Kano, ya hau titin, sun zo sun kafa signboard ɗinsu a gefen titin ma yanzu, wannan wani in ya gani zai ce su suka yi aikin wannan titi, Abdullahi Mahmud ne kai. Ka shiga Hamdullahi, erosion ya cinye su. Jagoranmu Dr. Adamu Audu Fanda ya karɓi samo aiki na kimanin naira miliyan 150.
Aka yi a garin Fanda, erosion zai cinye cikin Fanda da har makabartar Fanda, ruwa ya tafi zai cinye, aka gyara wannan. Ai akwai cikin Hamdullahi, su ma erosion ya taɓa su. Mai girma jagora ya gina titin nan, ya tafi, an gyara wannan drainage, ruwa yana hucewa, ba maganar erosion a cikin Hamdullahi. Bayan nan mai girma jagora ya je nemo mana aiki a Federal Gamma, wannan aka zo cikin garin Hungu. Duk dan Hungu na baka ka je ka tambaye duk wanda ya ce ya kare ta, zan bai ₦100,000 kyauta. An yi hanyar ruwa a cikin garin Hungu, wannan da tashin hankalin da muka gani na ruwa a Hungu yanzu sai tarihi. Mai girma jagora ya kawo drainage, an yi ruwa yana yawo ko ina ya fice a Hungu lami lafiya. Tafi batin Gwagwaranda, ka tsaya kan titin Gwagwarandan kalla har zuwa Batayya. Mai girma dan majalisar mu na jiha ya yi samo titin nan daga Silar Gama, an yi titin nan. Ka tafi Jirago, daga Kacako zuwa Jirago akwai wani gada, an yi ta akan wajen naira miliyan 200. Wani jagora Adamu Abdu Fanda shi ya kawo wannan aiki aka yi a garin Jirago. Ka je ka tambayi 'yan Jirago, ba wanne isa ya wuce da mota. Aka ɗau titi daga nan, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Khadimul Islam, aka ɗau titi daga Jirago sai da itafi ije tsangaya, cikin tsangaya. Wannan yanzu nan 'yan tsangaya suna bi ranar Lahadi, ɗan tsangaya ba zai bi ma ta gagara mu ba, ta cikin Jirago yake ɓullewa ya tafi kasuwarsa ta Kacako. Bayan nan ka je cikin tsangaya akwai block da Abdullahi Mahmud ya yi, kuma duk mazaɓin nan 10 da muke da su ba mazaɓar da Abdullahi Mahmud bai mata block na makaranta ba, ba inda bai burtsatse ba, ba inda bai sola ba, ba inda akalla burtsatse wata mazaɓar 10, 8, 5, 6 dan majalisar jiha. Kuma tun da ake dan majalisar jiha a Kano ko a Albasu ba wannan ya aikin da Honorable Sunusi ba ta yi, babu shi, kowa ya babu. Kuma girma shugaban karamar hukumar Albasu Honorable Ma'azu Abubakar Gagarami, ka shiga ofis ɗin da mai girma shugaban karamar hukuma ke ciki yanzu, Ma'azu Abubakar Gagarami shi ya gyara shi, aka gyara sakatariya da ta inda aka shigo duk abin da ka za a cikin sakatariya, ko AC ne ko fanka ne, sai an shiga an balle. Amma mai girma shugaban karamar hukuma ya gyara cikin sakatariyar nan, ba inda za ka shiga ka sata, aka canza boguloli, aka canza duk abin da ya kamata a canza na ka shiga ofis ɗin mutane, ofis sohinmu na karamar hukuma ka aiki. In ka ɗauko ka tafi gidan mai girma hakimi, sanatan mu ya gyara gidan mai girma hakimi. Bayan nan ka tafi sakandaren 'yan mata ta Albasu, dan majalisa ya nemo aiki a gama, an kewaye makarantar 'yan mata ta Albasu, ga gidan ruwa nan a cikin Albasu, 'yan Albasu suna sha. Karamar hukuma da ba mu da ruwan famfo Albasu tun wannan rimiye mana ya lalace. She Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya zo ya yi mana, ana nan 'yan Albasu suna shan ruwa ciki. Solar masu lalata ta sun mutanen su sun kasa gyarawa. Bayan nan ka to a Kwanan Sumaila Almajiri akwai block da Abdullahi Mahmud ya yi. Bayan nan ka tafi daga Wuro Mango zuwa Rubun, wutar lantarki standard aka ba da aiki na wajen naira miliyan 80 da wani abu. Bayan nan aka shi a tambayi Lamido, su tambayi Lamido ɗan jam'iyyar su, an yi aiki a Wuro Mango. Bayan nan an zo dam ɗin siyasa ya balle, an ce an toye, su tambayi sakataren ƙaramar hukumar su, an yi. Kowace mazaɓa muna da abun faɗa na aikin da muka yi, kowa ya gani mun yi aiki, kuma mu kowa ya san Albasu ta jagoran mu ce Adamu Audu Fanda. Duk ɗan siyasar da yake Albasu ba wanne kai Adamu, ban cire ma kowa, ban cire ma hula ba, in a kowanne kai Adamu Audu babu. Dalili shine ya yarda cewa yan Albasu duk wanne ya tsayar da takara, Adamu bai zo takara ba, ya yi takara ya gama. Amma yau ɗan siyasa ɗaya Albasu wanda zai iya ɗaukan miliyan 100 kuɗinsa ya kashe, ba rance ba, ba bashi ba, ba gori ba, ba zai ma gori ba, ba zai ce ya ba kuɗi ba, sai in Dr. Adamu Audu Fanda. Dan kai da haka magana su zo su yaudari mutane, su gaya mutane har a ji ana gaya Kwankwaso abin da ba shi kenan ba. Wannan na ga suna yaudara su, rigimar cikin tsuma da yan Musa da yan Wada ta iye su, ba ruwanmu, ba abin da ya shafe mu, ba abin da ya haɗa mu da su. Su je su kai wuta gaban su, su daina maganar sun karɓi kansulolinmu. Kansulolinmu daman mun sani a Sale Daho daman shine mutumin da yana kansula, ai ma cin amana ma a wannan hudar, yana kansila, zababben kansila yake ba da liket ɗin ina za a ɗebi kayanmu na zaɓe. Aka fasa gida, motar da muka kai kaya aka sauke, suka fasa gidan Allah ya ji ƙarabi da ho, suka fasa gidansa, suka ebe kayan, suka ebe kayan mu na zaɓe. Shi ya bada likir a gaban sakatare na ringa waya yana aje ga kayan ya to mun so mun sake ba su kaya za su koma, ya sake koma gefe yana waya. To wannan me shi honorable mai baru da ya ce ya bari, to wannan ni ban yi mamaki ba, ya san da ya shigo APC dan ya bari. To me abin ma irin wannan abubuwan suna ta faruwa na cin amana, na rahin mutunci, na ƙarya da duk abin da bai kamata wa mutum ya je ya faɗa, ya rage ruwansa. Amma mu zo Albasu, a zo gobe a yi zaɓe, su zo su gani cewa ta yaya za su bullo mu su kada mu a APC, su zo su kada mu din. In mutum ya isa ya zo ya kada mu, a zo a yi zaɓa. Ai mun san, mun sani, sun sani, sun san mu, mun san su.